Kuma shu'iyya, communist, gurguzu, wasu kuma intikhabat, democracy. Kowa don talaka yake yi, talaka ya ji daɗi. Ina fata an gane. To duk malaman nan suna yi ne don su ganar da al'umma addini, amma kowa da irin tafarkinsa. Allah sa wannan misalin ya sa mu fahimci abin da ake nufi. Imamu Muslim idan ya zo hadisi sai ka ga wani lokaci sai ya sa a cikin baka. Imamu Bukhari yana sawa amma jifa-jifa. Imamu Muslim yana cikin na kan gaba-gaba a sanya a cikin baka. Me yake nufi da wannan? Ya kamata. Ya Imam, sauran abubuwan da kake rubutawa muna ganewa, amma ha kawai sai ka yi bayani. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya yi bayanin kuma. Ya ce in ka gana sa ha, to wannan hadisi yana da aƙalla isnadi guda biyu. Daga wane, daga wane, daga wane, sai ya ce ha, sannan kuma an same shi daga wane, daga wane, daga wane, wani lokacin har sau uku ha, sannan kuma an same shi daga wane, daga wane, daga wane, duk magana iri ɗaya. An sake maimaita wannan. Imamu Muslim ya yi bayani ya ce in ka gana sa ha, to wannan hadisin akalla yana da isnadi biyu zuwa sama. Ya samo shi ta hanya ta gabas misali, sannan ya samo hadisin ta hanya ta yamma, la'alla ta kudu ma ya samo. To in ya ɗauko hanyar farko ta gabas, kafin ya kai ga maganar da za a faɗa kaza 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 hukuncin, sai ce ha, ya bar wannan, bari ya kawo maka ɗaya hanyar. Ita ma in ya kusan kaiwa inda za a faɗi maganar da ake so a koya, sai ce ha. To wannan ko ba a faɗa ba, idan magana ta samo asali daga tafarki biyu ko uku, yana nuna wannan magana ƙarya ce. A'a, yana nuna mai to? Aha, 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 dama na gwada ku ne. Wani kuma ya shiga in faɗa maka. Magana ta zo ta gabas, ta zo ta yamma, ƙarfi yake nuna ko rauni? To wannan shine ma'anar ina Allah sa kun gane. Sannan shi Imamu Muslim, kamar yadda muka ce za mu faɗi abubuwa a kansa kaɗan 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 kaɗan. Huwa ahadu a'immatil hadith annabawi inda almuslimina min ahli sunna wal jama'a. Agun ahli sunna, ban ce shi'a ba, agun ahli sunna da suka yadda da sahabbai gaba ɗaya, sun yarda cewa Imam Muslim yana cikin jagororin hadisai na duniya. Wa ya'tabirunahu, kuma suna lura da littafinsa Sahihu Muslim, bi annahu asahu al-kutubi ala al-itlaqi ba'da al-Bukhari, asahu kutubi al-hadisi ala al-itlaq ba'da Sahih al-Bukhari. Bayan Sahih al-Bukhari, Sahihu Muslim saki ba kaidi shine number 1, number 2 kenan bayan Sahih al-Bukhari. Wa huwa yahtawi ala jami'i abwab al-hadith min aqaida.
Ya tattaro babi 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 daban-daban da za su taimaki dukkan al'ummar musulmi a rayuwa ta aƙida, a ƙa'id aƙida sahihiya ta Ahlus sunna, wa hakam, da hukunce-hukunce. Dama daga aƙida sai hukunce-hukunce na ibada, hukunce-hukunce na mu'amala, aure, kasuwanci, hukunci, alƙalanci, jagoranci, maƙwabtaka da sauransu. Adab wa tafsir. A cikin Sahihu Muslim za mu samu babi da yake fassara mana wasu ayoyi. Shi aikin wannan babin fassara wasu ayoyin ƙur'ani. Wa tarih, za mu samu wani babi tarihi zai karantar da mu. Wa manaqib, za mu samu wani babi zai karantar da mu kyawawan ɗabi'u da halaye. Wa ghairiha, da wasu waɗannan. Na'am, wurin neman na kai, Sahihu Muslim ɗan kasuwa ne. Ka ce kaman Imamu Malik. Imamu Malik ɗan kasuwa ne, yana sai da riguna, ɗan kiri ne. Sai da riguna sababbi shine mai kiri. Mun gane? Imamu Muslim ɗan kasuwa ne. Amaluhu bitijara, harkokin kasuwancinsa. Diwalu hayati al'imami Muslim ala kasabi yadihi. Duk tsawon rayuwar Imamu Muslim yana cin abinci ne ta hanyar aikin hannunsa. Kana Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya akulu min amali yade. In gane? Haithu kana ya'malu bi mihnati tijara, a inda yake aiki ta sana'ar kasuwanci, fi mutajarihi, a kantinsa. Muttajar makanu tijara, muttajar makanu tijara. Wa yabi'u fihi sila'an, yana sai da kayan sayarwa, sila min albazzi, saƙaƙƙe, walkatan na'im, da abin da ya shafi kirtani mai laushi, kattan, wal aqamisha, da ya dudduka da tufafi. Idafatan ila annahu kana yamtaliku min ad-diya'i, ƙari ko bugu da ƙari, ya mallaki kadarori, wasarwa, da dukiyoyi, ash-shakhsiyya, na abin da ɗan adam yake mallaka. Ma makkanahu min safari, wannan ne ya taimake shi, ya ba shi dama ta yin tafiye-tafiye, war rihilatil ilmiya, da kuma tafiye-tafiye don neman ilimi, fil buldanil islamiyya, a garuruwan musulunci daban-daban. Ya tafi harkar saya da sayarwa a wani gari, kuma ya tafi neman ilimi a wannan lokaci a wannan garin. Saboda haka Allah ji kan a Sheikh Abbas Isa Lauya, aikinsa kenan. Duk inda kaga ya je wa'azi, to yana da rigunansa na sayarwa. Kaga zai iya zuwa wuri ya yi wa'azi, kuma in akwai mai son kayansa ya sayar masa.
In neman ilimin nema ya ji labari wani gari akwai maluma iri kaza, zai tafi da niyyar ya yi karatu kuma da kayan sayarwarsa. Jama'a mun gane? To wannan ya ba wa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala dama, wa Imamu Muslim dama. Wa qad wafaqa baina amalihi fi tijara wa rihlatil bahth. Ya datar da harkarsa ta kasuwanci da tafiye-tafiye na bincike anil hadith. Bincike, ya ji labari hadisi a wuri kaza a wani malami, ya tafi da kayan sayarwarsa. Wa huwa yutajiru fil waqti li nafsihi, yana wannan kasuwanci a wannan lokaci, lokacin karɓar hadisi ko karantar da hadisi. Wa kana aidan yuhaddithu an-nasa fi muttajarihi, kuma yana karantar da mutane hadisi a kantinsa. Muttajar wurin tijara. Bil ulumi wal ma'arif, ilimin muka da sanne-sanne na addini da na rayuwa. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? To bari mu tsaya a nan, sai darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu karanta abin da ya faɗa. Wannan yana nuna mana yanda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala shi ma aikinsa sai da riguna. Shi ya sa ma sau da yawa sai ya nemi mai kyau sosai mai tsada sai sa in zai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallacin Madina, sai ya yi ado, ya sa rawani, ya ce a kunna turaren wuta a wurin. Kasan shaidanu ba sa son ƙanshi, suna son wari. To duk a kore su da ƙanshi. Haka yake yi in zai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ina za mu tashi hadisi na nawa a rubuce? Na biyu, ina ya ce?
Za mu tashi wal khabaru wa in faraka ma'anahu.
Wal khabaru wa in faraka ma'anahu ma'ana shahada fi ba'd al wujuhi. Muna da khabar, muna da shaida. Annaba'u al khabar. Idan shaida ce, za a ce mutum kaza ake nema su kawo shaida ko? Fastashidu shahidaini min rijalikum, fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Maganan zina kenan. Amma sauran hukunce-hukunce shaidu biyu adalai sun isa, ɓangaren zina kuma sai mutum huɗu. Amma labari, ana son mai labari ya zama mumini wanda ba masa sananne da yin ƙarya ba. Shine abin da yake faɗa mana yanzu a nan. Wal khabaru wa in faraka ma'anahu ma'ana shahada, ko da ma'anansa ta saba da ma'anan shaida, mai ba da labari sharaɗinsa daban da wanda yake mai shaida. Fi ba'adul wujuhi, absashen fuskoki, faqad yajtami'ani fi a'zami ma'anihima, to sukan haɗu cikin mafi yawan ma'anoninsu, da mai ba da labari da mai shaida sukan haɗu. An gane ko? Iz kana khabarul fasiq ghairu maqbulin inda ahli ilmi, Labarin fasiki ba karɓaɓɓe ba ne a gun mutanen ilimi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To labarin fasiki ba karɓaɓɓe ba ne. Kama anna shahadatahu mardudatun inda jami'ihim, kamar yadda shaidar fasiki a bar mayarwa ce, ba za a karɓa ba, inda jami'ihim, ga dukkan masana. A cikin masana ba wanda ya ce a karɓi labarin fasiki, fatabayyanu aka ce. Wadallati sunnatu ala nafi riwayatil munkar min al-akhbar, sunna ta nuna mana wato kore labari na ƙarya, munkar, ka nahwi dilalatil qur'ani ala nafi khabaril fasiq, kamar yadda qur'ani ya nuna mana mu kore labarin fasiki, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fatabayyanu, ku karɓa kenan ba bincike, ku yi bincike. Wa huwa al-athar al-mashhur an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shine athar labaran da sahabbai suka bayar, wa qila ma'a tabi'in, wa qila shine athar. Suka ce annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man haddatha anni bi hadithin, wanda ya ba da labari a kaina da wani hadisi, yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhabin ko ahadul kadhibin, ya ba da labarin da jama'a suka sani, yura yu'lam, jama'a sun san cewa labarin nan ƙarya ne, sai ka zo kana ba da labarin. To kar ka ce ni dai bana cikin maƙaryata, ni ma haka na ji, kai ma shi ne. Allah sa kuna gane wannan karatun. Matuƙar ka ji labari an san ƙarya ne, ka yi ƙoƙarin isar da shi wuraren waɗanda ba su sani ba, fahuwa ahadul kadhibin, mai wannan aiki ɗaya yake daga cikin maƙaryatan, don ba alheri ya isar ba, sharri ne. Allah sa kun gane. Wa haddathani Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Waki' an Shu'bah an al-Hakam an Abd الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة بن جندب حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أيضا حدثنا وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك. Ƙarfafawa ko raunanawa? Jama'a sai mun fassara. To daga waɗannan mutane, daga wannan, daga wannan, daga wannan ko? Can ƙala su biyun suka ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalik, annabi ya faɗi waccan magana. Wacce? Man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin zalik. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To mu je sai ina. Na'am. Babu taghlidil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babun da zai yi bayani har yanzu dai akan maganan ƙaryan ne, tunda magana ce ta hadisi, wala nuna mana laifin yin ƙarya a labari. Wannan babi kamar ɗan uwansa ya kaurara zunubi Da laifi ga waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, laifinsu ya fi na sauran da suka yi ƙarya ga wani mutum daban. Kace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, bai faɗa ba. Ƙaryar ba iri ɗaya ce da kace makwabcinka Malam Mudi ya ce kaza, ya ce kaza, kuma bai faɗa ba. To da ƙaryar da kai wa Malam Mudi da ƙaryar da kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama ba iri ɗaya ba ce. Don Malam Mudi ba turahi ya yi shari'a ya karanta da shari'a ba, shi bi zai yi. Saboda haka in ka danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, za ka ɓadda mutane da yawa, dan daga ji za a yadda. To ina fata an gane. وحدثني أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا غندر عن شعبة وحدثنا محمد بن المثنى عن ابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش أنه سمع عليا رضي الله عنه يخطب. سيدنا علي بن أبي طالب ينا خطبة سيتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكذبوا علي فإنه من يكذب علي يلج النار. سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه ينا خطبة يتي النبي صلى الله عليه وسلم يا فدا يتي لا تكذبوا علي، كركو قرية أكينا، فإنه من يكذب علي، يدع الأمر يكي wanda duk ya ƙarya a kaina yalijun nar, zai shiga wuta. Yaliju yadkhulu. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Me jamalu a nan? Raƙumi mana, ko ba haka ba? Yanzu don Allah waɗanda suka ƙibin shari'a Allah suka ƙaryata addinin musulunci, la yadkhuluna jannata, ba sa shiga aljanna hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai ɗin raƙumi zai shiga ƙofar allura ya wuce, sannan za su shiga aljanna. Yanzu don Allah akwai alaƙa da ƙofar allura da raƙumi? Saboda haka duk ba ku faɗa daidai ba. Jamalu a nan ba raƙumi ba ne. Ku je ku duba tafsirai, ku bani labari rana ta yau. Jamalu ɗin irin rubutun raƙumin ne, amma ba raƙumi ba ne. Hatta ya lijal jamalu fi sammil khiya. Menene jamalu? Ƙatuwar igiya da ake ɗaura jirgin ruwa in ya zo ya tsaya, ita ce jamalu. Kaga akwai alaƙa ai tsakanin ƙofar allura da igiya. To amma ƙatuwar igiya za ta shiga ƙofar allura? To ba za su shiga aljanna ba. Ku je ku duba ku ƙara tabbatarwa. To yaliju shiga. Man kadhaba alayya yalij, a wata riwayan ba ga ɗauri ba, ko akwai yaliju yalij, ko ba ɗauri ba ne? Yaliji? Eh? Ban ji ba. Yau aka an yi wani abu a wurin ne? Eh, akwai kisirar? Yawwa, to wannan kisirar Dalilin ta iltiqa'i sakinaini ne, yalij annara, saboda yalij ɗauri, an ɗauri, saboda haka idhal taqas sakinaini, bal idhal taqas sakinani faksir ma sabaq wa in yakun linan fa hasbuhu ahaqq. Idan ɗaurarru biyu suka haɗu, to ka yi wa na farkon kisra. Maimakon yalij, yaliji annara, yalijin nara, yalij ne asalinsa. Me yasa ya zama yalij? Man yakzib, man ismul mawsul, fi'l shart, ko yakzib fi'l shart, yalij jawab shart. Man ja man yata'allam yaflah, man yata'allam yarbah. Haka ake faɗa. Wanne? To sai ku goge ku yadda ta ɗaure. وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني ابن أليا عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أنه قال إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا. Yace Anas ibn Malik ya ce abin da ya hana ni in ba ku labarai da yawa, in tarwaito hadisai masu yawa, abin da ya hana ni yin wannan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda duk yayi ƙarya a kaina da gangan, ta yi mutum da kuskure da gangan, to ya tanadi, ya tabawwa, ya tahayya, ya yi tanadi, tahayya'a ya yi tanadi, to ya yi tanadin wurin zamansa a wuta. A cikin wuta ya je ya tanadi wuri wanda zai zauna in dai ya yi ƙarya a kaina da gangan. Ya ce wannan shi ya sa ba na ba ku labari da yawa, domin wanda duk ya cika ba da labari da yawa to zai yi ƙarya. An gane ko? Saboda haka ya ce shi dalilin da ya sa ba zai ba da labari da yawa ba kenan, don kar ƙarya ta shigo cikin maganarsa. Ina fata an gane. Idan ya ce wannan jumla, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawwa maq'adahu minan nar, shine fa'ili, shine mana'ani, shine mana'ani an uhaddithakum hadithan kathiran, shine fa'il. Wannan jimla ita ce fa'ili. Allah sa kun gane abin da nake nufi. To akwai bayanai da suka zo daga malama daban-daban da suke nuna Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya faɗi maganganu manya-manya wanda suke nuna cewa wanda duk ya cika yawan magana zai cika yawan ƙarya, wanda ya cika yawan ƙarya mutuncinsa zai zube.
Wanda duk mutuncinsa ya zube to zai shiga wuta. Ƙarshen maganar kenan. Saboda haka kar ka zama farfar papa story. Duk inda ka zauna kowa sai dai a saurare ka. Kar ka zama haka. Ya zama shirinka ado, maganar ka ado. Haka ake so. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? حدثني محمد بن عبيد الغبري حدثنا أبو عوانة عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce duk wanda ya yi gangancin yin ƙarya a kaina, faƙala alayya ma lam aqul, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadi wurin zamansa a wuta. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا سعيد بن عبيد حدثنا علي بن ربيعة قال: أتيت المسجد والمغيرة أمير كوفة. Yace na zo masallaci a wannan zamani Mughira shine gwamnan Kufa. Faƙala, sai ya ce, ƙalil Mughiratu, Mughiratu ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin ƙarya a kaina ba ta zama daidai akan ƙarya akan sauran mutane ba. Misalin da ne muku ɗazu da makwabcinka, ko ba haka ba? Saboda haka ka yi wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallama ya sha bamban da ka yi wa wani. Faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya ƙarya a kaina ya tanadi wurin zamansa a wuta. Wa haddathani Ali ibn Hujr as-Sa'di haddathana Ali ibn Mushir أخبرنا محمد بن قيس الأسدي عن علي بن ربيعة الأسدي عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، بمثله أي مثل ما ذكر سابقا. Kamar da aka ambata a baya can, shi ma haka, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. ولم يذكر إن كذبا علي ليس ككذب على أحد. Bambancin wannan hadisi da wancan, wancan ya ce inna kadhiban alayya laisa ka kadhibin ala ahadin. To amma wannan bai faɗi haka ba. Amma man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kowanne ya faɗa. Ƙarfafawa ko raunanawa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu, ko da sauran lokaci. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah, akwai tambaya.